أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na inganta rayuwa da kuma lafiya. Sunana Zakariya Haruna Abdullahi, shugabar cibiyar Holista Gallery da kuma haɗin gwiwar Almabruk TV. Bayani da muka ɗauko dangane abin da shafi lokuta da kuma yanayin yadda mutum zai kiyaye da abubuwan da ya kamata ya yi a irin waɗannan lokuta. Mun kawo tun daga farko, mun ɗauki abin da ya shafi large intestine ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9, sannan mun ɗauki ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 na stomach, ciki kenan, tumbi, ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1 abin da ya shafi zuciya, daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 abin da ya shafi small intestine ɗin mutum, daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5 abin da ya shafi mara. A yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Daga ƙarfe 3 nan zuwa ƙarfe 5 mara ne, sannan daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 7 abin da ya shafi ƙoda ne. Ƙoda abin da take da buƙata ko da yaushe tana da buƙatar hutu, tana da buƙatar ruwa, don ita ke kula da dukkan ruwan da ke yawo a cikin gangan jikin mutum. So idan ya zamanto mutum baya yawaita shan ruwa kuma jikin shi zai iya ɗaukan zafi, kuma fitsarin shi zai iya yin zafi, kuma zai iya sabbaba mishi infection kamar yadda ake bayani. Idan muka ɗauki dangane da abin da ya shafi al'aura ko kuma sha'awa ta mutum, tana da alaƙa da wannan ƙoda da kuma mara kamar yadda na yi bayani a can baya. Amma wannan wani topic ne mai zaman kanshi. Insha Allahu za kuma mu kawo shi nan gaba kaɗan. Ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 7 ƙoda. Ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9, a wannan lokacin shine lokacin cin abinci. Amma lura da yanayin yadda lokaci yake caccanzawa, nakan ba da shawara mutum ya ci abincin shi ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na dare. Ba za a ce mutum ya bari ba sai can tsakar dare. Abubuwan da suke sabbabawa don rashin cin abinci da wuri-wuri yana sabbaba cushewar ciki, yana janyo faɗuwar gaba, yana janyo ciwon kai, yana janyo matsalar rashin bacci, sannan yana janyo ciwon ƙugu da ciwon mara da ciwon baya, yana janyo kuma riƙewan ƙafafuwa. Gaba ɗaya system ɗin mutum zai iya rikicewa don zai ci abinci, abincin bai narke mishi ba, zai je ya kwanta. So a ƙa'ida ya kamata mutum ya kiyaye lokacin cin abincin shi, yana da matuƙar tasiri. Idan ka ci abincin ka ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8, in Allah ya so ya yarda, daga nan zuwa awa 2, awa 3 abincin ya narke. In ka je ka kwanta baccin ka ma za ka ji ka yi shi lafiya ƙalau. To mutane suna da matuƙar matsala daga wannan ɓangaren. Sannan bugu da ƙari, mata masu kwaɗayi kenan. Za a zo a kawo miki nama da tsakar dare, mijinki bai dawo da wuri ba. Ya dawo ƙarfe 10, ƙarfe 11, ya siyo miki tsire, ya siyo miki juice ko ya siyo miki yogurt, ki ce sai kin tashe shi a wannan daren. Wata ma baƙar rowa ce don kar yara su tashi da safe su gani su ma su yi mata rani ko kuma su ce suna so za su ci. Wallahi, wallahi za ki ɗaura ma cikinki cuta. A kiyaye. Idan dai har ba wai ruwa za a sha ba, to sai dai idan ya zamanto za a yi amfani da green tea ne kaɗai. Yana taimakawa wurin narkar da abinci a ciki. Amma kar a sake a dinga wuce ƙarfe 8 ba a ci abinci ba. Ka gwada, ki gwada, ku kuma gwada. Za ku gane abin da nake faɗa a kai. Kashi 50% na cututtukan da suke damun mutane wallahi rashin cin abinci ne akan lokaci, a ƙa'ida, a bisa ƙa'ida, da kuma wa'innan lokutan da na lissafa, tsallake da ake yi dangane da abin da jikin yake buƙata a irin wannan lokutan mutane ba su son aiwatarwa. Daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 pericardium, wannan layer da na faɗa muku wadda take lulluɓe da zuciya, wadda take ba zuciya kariya, a lokacin take yin aiki. So ita ma tana ba da gudunmawa mai matuƙar tasiri ɓangaren abin da ya shafi jima'i ko kuma kusantar iyali. Dalili da ya sa na kawo muku haka, akwai lokuta guda uku masu matuƙar muhimmanci da tasiri wanda Alƙur'ani ma ya yi maganar su. Na farko zan kawo muku su a gutsire, ko kuma in kawo ba lallai sai na fassara ba, zan iya ciratowa in yi muku bayani yanayin da za ku fahimci yadda abin yake. Ga waɗanda suke ɗan samun matsaloli na rashin ni'ima ko rashin ƙarfin gaba da waye da sauransu, za su iya amfani da waɗannan lokacin da zan ba da guda uku. Abu na farko Allah wani sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum wal ladina lam yablughul huluma minkum thalatha marrat min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha. Min qabli salati al-fajr, ba a son yara su ringa shigowa inda iyayensu suke kafin sallan alfijir. A wannan lokacin gaskiya gaskiya kusantar juna na da matuƙar tasiri, yana da kuma ba da ainihin haƙiƙanin abin da ake so. Sannan wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, lokacin ƙailula, na kawo shi a jiya, na ce muku ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3, shi kanshi wannan lokacin yana daga matuƙar tasiri gaskiya ga abin da ya shafi kusantar iyali. Sannan wa min ba'di salatul isha, ba'di salatul isha shine wannan ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11. So wannan shine, sai mu kiyaye wannan, mu kula. Ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1 na dare, a wannan lokacin pericardium ɗin mutum yake aiki, wannan layer da take zuwa ƙarfe 1 na dare wanda take aiki, wanda take lulluɓe zuciya. Babban abin da aka fi buƙata, kar mutum ya wuce ƙarfe 11 nan bai yi bacci ba. Afwan, na yi kuskure da wurin lissafi, a min haƙuri, ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 nake magana. A wannan lokacin ba a son mutum ya wuce ƙarfe 11 bai bacci ba. Lokacin layer ɗin nan ta pericardium lokacin take aiki. So daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1 na dare, a lokacin gallbladder mutum take aiki, matsarmama kenan, tana taimakawa wurin narkar da dukkan ainihin abin da yake yawo a jikin mutum wanda yake na maiƙo. Ita take taimakawa wurin narkar da abin da yake na maiƙo, wanda jiki yake buƙata ta ba jiki, wanda jiki bai buƙata ta fitar da shi. A wannan lokacin idan har mutum ya zamanto baya bacci da wuri, zai ringa fama da matsalar teɓa, zai ringa fama da matsalar ƙiba. Ga masu so su rage ƙiba, su kula da irin wannan lokacin, yana da matuƙar tasiri. Saboda me? Abin da jiki bai buƙata, idan har ba bacci kake yi ba, gaskiya ita wannan matsarmama ko gallbladder ba za ta yi aikin da ya kamata ta yi shi ba gaskiya. Dan energetic time ɗinta kenan, lokacin da take samun cikakken kuzari kenan da kuma cikakken aiki. Daga ƙarfe 1 na dare zuwa ƙarfe 3 na dare, lokacin hantar mutum take ajiyan jini, lokacin take aiki. Abinda duk zai biyo jiki zai zauna a hanta kafin a zagaya a baiwa zuciya, da zuciya ita ke rabawa. So a wannan lokacin idan har mutum baya samun wadataccen bacci matuƙa, to gaskiya zai ringa fama da matsaloli irin na matsalar typhoid da malaria. To lallai lallai sai an yi daure an kuma kiyaye daga irin wa'innan lokuta, shine zai taimaka wurin inganta rayuwa da kuma ita kanta rayuwar, yanayin yadda za a gudanar da ita cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarfe 3 na dare zuwa ƙarfe 5 na dare, a lokacin huhun mutum yake aiki. Babban abin da ake so, ko da nazari za ka yi, ko da wani karatu za ka yi, ko da wani abu za ka yi, ana da buƙata ya zamanto ka yi amfani da wannan lokacin, saboda akwai iska wadda take wadatacciya da huhun mutum wanda yake wadatacce. Amma kar mu manta akwai alamomi yadda ake gane cututtuka dangane da abin da ya shafi wa'innan abubuwa da na lissafa. Wa'innan lokuta da na kawo, idan har ya zamanto idan a cikin awannin guda biyu, misali mu ɗauka mu ce da yamma ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 7, duk wanda yake fama da matsalar ciwon ƙoda za ta ringa damun shi. Wanda yake fama da matsalar typhoid ko malaria ko matsalar ciwon hanta, idan ƙarfe 1 ta yi zuwa ƙarfe 3 bai iya bacci. Wanda yake fama da matsalar lungs, kamar yadda na ce huhun mutum ke aiki daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5, shi ma zai ringa shiga damuwa matuƙa idan wannan lokacin ya yi. Baccin ba lallai ya ringa samun shi yadda ya kamata ba, numfashin sai ya ringa ɗaukewa. Wannan shine a taƙaice abin da za mu iya kawowa. A biyo mu a shiri na gaba, insha Allahu za mu ringa kawo muku abubuwan da za ku ringa amfana. Mun kawo abubuwan da ya kamata mutane su kiyaye ne kafin mu zo ɓangaren abin da ya shafi magani. Za mu ringa ba da magani na dukkan laluran da suke damun mutum, sannan inda wata mai lalura zai iya kiran wayan mu a koda yaushe. In akwai buƙatar mu haɗa mishi magani kuma zai iya yin bayani, za mu haɗa mishi magani daidai da lalurar da abin da ke damunsa. Kar ku manta ku ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. A danna ƙararrawa don samun cikakken shirye-shiryen da muke kawowa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.